446, wanda ya daidai da 6 ga watan 2, 2025. Za mu ci gaba da karatu littafi Zadu Sa'im na Muhammad bin Salih Al-Munajjid, hafizahullahu ta'ala. Ina ganin yau za mu tashi akan shafi na 50, salatu tarawihi wal qiyamu, sallan tarawihi da kuma tsayuwa, ma'ana sallan dare. Qiyamu Ramadana, tsayuwar Ramadan, ma'ana nafilfili na Ramadan, abin da ya shafi tarawihi da duk wata nafilar da mutum zai yi ta a cikin Ramadan. Hadisi ya tabbata, annabi na cewa: "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaba", duk wanda yayi tsayuwar Ramadan yana mai imani kuma yana mai neman lada, yayi haka ne saboda imani da Allah da kuma imani da alkawarin da Allah ya yi mabayinsa wanda suka yi wannan tsayuwar, wahtisaban, kuma yi ne domin a neman lada. Sai mala ya ce ai abin nufi biniyatin saliha, ya yi da kyakkyawan niyya, mukhlisan, yana mai tsarkake niyya, wa bi himmatin wa azimatin, da himma da azama, musaddiqan, yana mai gaskantawa, ragiban fi thawabi, yana mai kwadayin ladar, bi nafsin tayyiba, da daɗin rai yayi. Shine ma'anar imanin wa ihtisaban. Wufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa. Kaga wannan ya nuna falalar kiyamun Ramadan. Wa man arada ziyadata ba'da insirafil imami fa innahu yusalli matna matna wala yu'idu alwitra. Duk wanda bayan an gama wannan sallar tarawih da shi a jam'i, sai yana son yayi kari bayan liman ya juyo, ma'anan bayan liman ya gama, fa innahu yusalli, to yana da dama yayi sallar. Ko ya zai yi ta? Yusalli matna matna, zai ringa yi raka biyu ne ya sallame, biyu ya sallame, wala yu'idu alwitra, ba zai sace yin witri ba, domin la witra na fil layl, ba witri guda biyu a cikin dare guda. So wanda aka yi sallan tarawihi da shi tare da liman aka gama, sai kuma ya ga yana son yayi kari, to ya samu yayi kari, amma yadda zai yi, sai ya raka biyu ya sallame, raka biyu ya sallame, gwargwadon abin da ya sawaka gare shi, amma ba zai sace maimaita witiri ba, don ba a yin witiri guda biyu a cikin dare. Wannan shine bayani mafi inganci, kamar da malam zai zo yi bayani nan gaba. Wato shi sallar tarawihi ba kayyade shi ba, ba kayyade cewa sai kaza ba so a wuce ba, sai dai akwai wani adadin da shi ya fi, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi raka 11 a Ramadana da wani Ramadan. Kuma akwai wasu ruwayoyin da suka nuna sallan dare raka 13, kuma ya nuna a lokacin magabata tun daga lokacin Sayyidina Umar sukan yi har zuwa raka 23. Kuma ga hadithin annabi ce: "Salatul layl matna matna", sallan dare raka biyu a sallame, biyu a sallame. "Idza khashiya ahadukumul fajra", idan da yake yana cikin raka biyu ya sallame, raka biyu ya sallame, sai ya ji tsoron cetowar alfajiri, salla wahidatan tutir lahu ma qad salla, sai raka ɗaya wacce za ta zo masa wutirin abin da ya sallata. Kaga nan manzala bai kayyade cewa sai raka kaza ba. To wannan mahangar da malamai suka hanga cewa wato babu ba kayyade game da sallan dare ba, ba kayyade ba. Amma idan mutum zai yi raka 11 ya kyautata, shine mafi aula. Amma mutum ya ce wai shi sunna yake yi, ya zo yi raka 11 ko 13 a cikin minti 5 ko cikin minti 10 ya gama, ya kada hannunsa ya tafi, wannan bai ma kai ruku'i ko sujada na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Da ruwaya ta tabbata dai daga cikin sabon manzo Allah da ya bi shi sallan dare, bayan Fatiha ya karanta suratul Bakara, ya ɗauka in an kai aya 100 annabi zai tsaya, bai tsaya ba. Aya 200 bai tsaya ba, ƙarshe bai tsaya ba, ya buɗe Ali Imran har sai da karanta suratul Nisa'i a raka ɗaya. Yace wallahi sai da ya niyya yayi abin da bai dace ba, amma ya ga bin manzala ya zama dole. Aka ce me kai nufin kai? Yace wallahi na so in zauna in bar shi don na gaji. To kaga irin wannan, haka irin wannan tsarin sallar manzo Allah yake, sai yayi raka 11. Amma kai ka zo kana karanta mudahamatani, Ko kana karanta daga ina ne? Alam tara kaifa zuwa rabbin nas. Kuma ka ce wai kai raka 11, kuma na ganin kai sunna ka tabbaka wannan, ko raka ɗaya na manzo Allah bai kai ba. Ina fata an fahimta. To magabata da suka hangi cewa mutane ba sa iya jure ma tsayuwa, kuma dama can ai maganan tsayuwa ne ai, shi yasa ce ma qiyamul layl, tsayuwa ace magana. Da mutum zai tsaya, karatu mu ya gabata a baya da dama a irin wannan munasabat, cewa da mutum zai zo yayi raka guda biyu kacal misali, ko raka uku, ko raka ɗaya, yayi awa 2 a tsaye, ya fi wanda yayi raka 20 ko 10 a cikin minti 30. Dama manufar shine tsayuwar, shi yasa aka ce qiyamul layl, ba a ce masa salatul layl ba, ba a ce masa ruku'ul layl ba, ba a ce masa sujudul layl ba, sai aka ce me? Qiyamul layl, don manufar shine tsayuwa. Ina fata an fahimta. Saboda haka wa man arada ziyadata ba'da insirafil imam, wanda ya ce son yayi kari bayan juyewar liman, bayan gamawar liman, fa innahu yusalli matna matna, to zai ringa yi ne raka biyu raka biyu ya sallame, wala yu'idul witra, ba zai maimaita witri ba. Sallan dare za a yi ta ne khaufan, don jin tsoron azabar Allah, wa tama'an, da kuma kwadayin rahmarsa. Dama wannan shine a duk abin da mumini zai yi, zai yi shi ne domin yana tsoron azabar Allah kuma yana ƙaunar mai rahmarsa. Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Bayan Allah na ƙwarai waɗanda Allah zai shigar da su aljanna ranar gobe kiyama, siffofinsu shine sasanninsu na nisanta daga wuraren kwanciya. Wa hadha kinayatun an adamin nawm fil layl, kinaya ce game da cewa ba sa bacci da daddare. Domin a wani wuri Allah ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asharuhum yastaghfirun. Sun kasance kaɗan ne ƙwarai cikin dare suke bacci, a cikin awowin dare kaɗan ne suke bacci. Sannan kuma ƙarshen dare kuma suna neman gafara wajen Allah subhanahu wataala. Ga sunan sun kwan dare gaba ɗaya suna ibada fa, amma ƙarshen dare kuma har yanzu suna ganin abun bai isa yadda ya kamata ba, suna neman Allah ya gafarta musu, har yanzu ba su yi abin da ya kamata ba. Sai yasa cikin can surata Ali Imran Allah da ya ce mai wal mustaghfirina bil ashar, Allah ce ina yabo kuma ina jinjina ma masu neman gafara ƙarshen dare. To tatajafa junubuhum anil madaji'i, sasannin suna nisanta daga wuraren kwanciya, yad'una rabbahum, suna bautar ubangijinsu, khaufan, suna masu tsoron azabarsa, wa tama'an, kuma suna kwadayin rahmarsa. Wannan idan mutum zai yi kiyamu Ramadan ko zai kiyamu layl, wannan ya zama shine manufarsa, tama'an fi rahmatillah wa khawfan min azabihi. Yana haka dai don kwadayin rahmar Allah da kuma tsoron azabarsa. Ba inda ya zama ba don wannan ba, to an yi aikin banza. Duk wani aiki na ibada, inda mutum zai aikin ibada ne ba don kayi ne don neman yardan Allah ba, don a yabe ka, don a ce ka iya, don a ce kaza, don a ce kaza, don a ce kaza, to aikin banza na aiki ya tafi banza kenan. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Sai mala ya ce saffu aqdamahum, ga sun jera kafafuwansu, ma'ana sun yi sahu, suka jera kafafuwansu. Wa ajrau dumu'ahum, kuma suka kwaranyo wato hawayensu, ma'ana suka ringa zubar da hawaye. Yatlubuna min Allahi fikaka riqabihim, suna neman wajen Allah ya ‘yanta su daga wuta. Riqab jamu raqaba, fikak jamu fakku, ma'ana Allah ya ‘yanta su daga wuta. Abin da ake nufi kenan, ba kamar ‘yanta bawa da wani zai yi ba, a suna neman Allah ya ‘yanta su daga wuta. Hadha yu'atibu nafsahu ala taqsir, ga wannan yana aibanta kansa akan sakacin da yayi. Wa hadha yatafakkaru fi hawl al-masir, ga wannan kuma shi ma yana tunani game da abubuwa na firgici wanda za su faru ranar gobe kiyama. Wa hadha yakhafu min as-sami' al-basir, ga wancan kuma yana jin tsoro Ubangiji as-sami' mai jin duk wata murya, al-basir mai ganin duk wani abin da za a iya gani. An gane? Ai kana ji kana gani, amma ba komai za ka iya gani ba. Haka ne? Ba komai za ka iya ji ba. Ai murya ma ko wani yana magana ne sassauta sai ka ce ya daga murya.
To shi Allah subhanahu wataala daga murya da saukar da murya duk baya hana shi ji. Shi yasa wata baiwa Allah ta zo, abin da ya raba tsakanin manzo Allah da Nana Aisha labule ne. Tana kawo karar mijinta da ya yi mata zihari. Nana ita ce ina bayan labule ban ji bai tace ga manzo Allah ba, amma Allah da ke saman sammai ya ji. Yace qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Ka gani ko? Wa tashtaki ila Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma. Ka gani? Sami'a yasma'u. Saboda haka Allah shi don murya yayi kasa bai hana shi ya ji, don an daga murya baya hana shi ya ji. Domin Allah ya fi kusa da bawansa fiye da duk wani abin da yake gani yana kusa da shi. Ba duk kusanci a ce jijiyar wuya ba, wa nanu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ina ba ta fahimta. To saboda haka wannan ma yana jin tsoron mai ji, alif wa lam na mana as-sami'u li kulli al-masmu' wal basir li kulli al-mubsirat. Mai jin duk abin da za a iya ji kuma mai ganin duk abin da za a gani. Babu wani abin da ce buya masa, ba abin da ce buya ga Allah don kankantarsa. Yanzu akwai wasu abubuwa halittu akwai su, amma a wannan ido, tsagwarar wannan idanu ba za mu iya ganin su ba, sai an yi amfani da abu kawo nesa kusa ko telescope ko microscope. To shi Allah baya buƙata wannan. Sannan kuma shi microscope ma akwai abin da bai gani, bai da bai gani. So da yawa sai mutum ya rashin lafiya, a je a auna ce ba ga komai ba, kuma yana ihu wai ba su ga komai ba. Don mai sa a gani ya hana a ganin? Ko ba haka ba ne? To sai Allah la yakhfa alaihi shay. So wannan yana jin tsoron Ubangiji mai gani ko mai ji ko mai gani. Da abuhum, wato ɗabi'arsu su waɗannan bayin Allah, al-ilha'u hatta saba, naci wajen addu'a da ibada har wayewan gari. Fi talabil falah, wajen neman rabauta, wajen neman tsira, wajen neman babban rabo. Allahumma afu anna, mana ce ya Allah kai mana, Allah ka rangwanta mana, Allah kai mana afuwa. To saboda haka wannan tsayuwan da aka tsaya ga bayan Allah na sun tsaya sun jera a sahu, wannan ya kwaranyo, suna masu kwaranyo ainihin hawaye, suna masu zubar da hawaye, saboda a cikin su akwai wanda yake neman fatarsa Allah ya yanta shi daga wuta, akwai wanda shi kuma yana kuka don yana zargin kansa, ya bata ma kansa rayuwa, ya bata ma kansa lokaci a baya bai bauta wa Allah ba, yana ma kansa irin wannan kukar. Akwai wanda kuma yana kuka, abin da ya sa shi kuka saboda tunanin firgicin da zai fuskanta wanda ya ce gabansa ranar komawa ga Allah. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranan da baya za su tsayu domin fuskantar ubangijinsu, ubangijin halittu, don ya musu hisabi. Yana ma kansa tunani a wannan rana ya zai kare. Domin Allah da kansa ya ce ga manzo sai fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahida. Ya kace gani, ka suranta ka gani ranan da za mu zo da kowace al'umma da mai ba da shaida a kanta, kai kuma za mu zo da kai a matsayin mai ba da shaida ga wannan al'umma taka. Ya kace gani abin da zai faru? Annabin da ya hararo ya hango sai ya fashe da kuka, sai ce gama Abdullahi bin Mas'ud wanda ya ce karanta mai alkur'ani cewa hasbuka hasbuka, yayi haka yayi haka. Saboda ba ƙaramin al'amari ba ne. To saboda haka wannan na daga cikin siffa na bayin Allah na tsayuwan dare, musamman ma a Ramadana, lokacin da Allah yana kasuwanci, Allah yana fatauci da bayinsa, duk abin da bayi suka yi Allah yana ninninka musu ribar ayyukansu. Wannan lokacin shine ya kamata bawa ya fuskanci ubangijinsa, mai nadama yayi nadama, ya bata makansa lokaci a baya, a yanzu yana kuka da Allah ya ɗauke shi, ya zai fuskanci ubangijinsa. Wancan ma yana ganin, yana tunanin ranar haduwarsa da ubangijinsa. Wannan ma yana tunani na faɗa kaza, na kalle kaza, ko da ina ganin wani bai ji ba, to Allah ya ji, to ya zan yi a wannan ranar idan Allah ya mun tambaya? In ma na ɓoye na kalli abin da bai dace ba, ina ganin wani bai gani na bai gani ba, ina ga wani in ɓoye ban so wani ya gani, to Allah wanda ya ce albasiru, wanda babu wani shamaki tsakaninsa da bai halittunsa gaba ɗaya, ya ganni. To a wannan rana idan Allah ya tona wannan abin cewa ga abin da nake yi a ɓoye da ba gani ba, ya al'amarin zai kasance? Wannan kenan. Sai mala ya ce abin da ake buƙatar idan mutum ya yi tsayuwar Ramadan, a fara da shi, a kare da shi. In aka fara da kai ka yanke ba da wani uzuri ba, to ladan da ake za a samu ba za ka samu ba.
Kamar da wasu suke yi, wai saboda shi yana so ya ɗabbaka sunna, watakila liman yana yin raka 13 ko abin da ya kama da haka, idan an yi raka 8 ko an yi 10, sai shi kuma sai kada abin da dinsa, saboda an gama, ba zai tsaya har a gama da shi ba. To falalan da ake samu na wanda ya yi wato tsayuwar Ramadana ba zai samu ba, domin mai wannan falalar ba za ka same shi ba sai ka tsaya tare da liman har an gama. Sai ko da liman zai yi raka 10 sha 20, to ka tsaya tare da shi. An gane ko? Ba 13 ba, ko da sha 20 ma, in ma akwai sha 20, ka tsaya tare da shi a yi a gama. To wannan shine zai sa ka samu wannan falalar. Qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce man qama ma'al imami, duk wanda yayi tsayuwar Ramadan tare da liman hatta yansarif, har zuwa lokacin liman zai juyo, man har zuwa karewa, kutiba lahu qiyama lailatin, za a rubuta masa ladar cewa yayi tsayuwar daren gaba ɗaya. An fahimta? Amma wanda bai tsaya har a gama da shi ba fa, ko da zai samu ladar, to ladar ba zai kai ga wannan ba. Sharaɗi samun in kai tsayuwa tare da liman har aka gama, za a rubuta maka ladar kamar ka yi tsayuwar dare gaba ɗaya. Ba awa ɗaya ba, awa biyu ba, minti 30 ba, a laila kulla. Saboda haka wannan ba za ka samu sai ka tsaya tare da liman daga farko zuwa ƙarshe. Dallal hadithu ala anna tarawiha fi jama'atin afdalu. Hadithin ya nuna cewa yin tarawih a cikin jami'i shi yafi. Yin tarawih a cikin jami'i shi yafi. Li husuli ajri qiyamil layl kulli, saboda samun ladar tsayuwar dare gaba ɗaya. Liman sallama al-imam hatta yantahiya, ga wanda ya tsaya tare da liman har zuwa lokacin da ya kare. Al-afdalu lil ma'mumi, abin da yafi ga mamu, an yakuma ma al-imam, ya tsaya tare da liman hatta yansarifa, har liman ya juyo, mana har liman ya kare. Sawa'an daidai ne salla ihda asharata raka'atan, daidai na liman yayi raka 11 ne, aw thalatha asharata, ko raka 13, aw thalathan wa ishirina, ko raka 23, aw gaira zalik, ko abin da ya kama da wannan. Ko 11 liman zai yi, ko 13 zai yi, ko 23 zai yi, to ka tsaya tare da liman har a gama, shi zai sa ka samu ladar kamar ka yi tsayuwar dare gaba ɗaya. Amma in an kai wani adadi, mutum ya kada rigarsa ya fita, watakila yana ganin cewa adadin ba irin nashi ba, saboda wata fatawa da ya ce da ita ko wata fahimta da ya ce da ita. An fahimci ma'anar? Domin so da yawa abin da ce damun galibin mu ƙananan ɗalibai a babi na ilimi shine mutum ya wato mutum ya ta'allaka da malami guda. Idan ka ta'allaka da malami guda, sai abin da ya ce, ma'ana nan ina maganar ɗalibin ilimi, ɗalibin ilimi wanda zai da littafi ya karanta ya iya gane me ya ce magana. An fahimci ma'anar? Amma ba laifi ba ne yanzu kana da malami da duk wani abin da ya shiga maka duhu ka tambaye shi, saboda ka yarda da nagartarsa da gudun duniyarsa da tsoron Allahnsa da iliminsa, wannan ba laifi ba ne. Amma ɗalibi wanda zai iya ya karanta, ya karanta, ya karanta, karata ya kanka da wani malami, wato kamar mutum ya mai da kansa kifin rijiya kenan. An gane? A'a, abin da ce buƙata, malam wani ya ce me yasa ya ce, malam wance ya ce me yasa ya ce, malam wance ya ce me yasa ya ce, me dalilinka, me hujjanka, me hujjanka, sai ka kawo hujjojinsu, sai ka auna wanda hujjarsa tafi ƙarfi, sai ka aiki da maganarsa. Tabbas akwai kiyamun Ramadan na littafin da Sheikh Nasiruddin Albani ya rubuta, wanda ya tabbatar da cewa ba a wuce raka 11, in an wuce raka 11 biɗa ce. Ijtihadi ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Kafin sa da malaman da suka yi daidai da shi a zamani ɗaya ba su tafi kan wannan fatawar ba. Yana da kyau malami ka gane su waye abokanan sa'o'insa ta fuskar ilimi, da su waye suka yi zamani ɗaya. Su din wannan fatawar tasa da iliminsa da fahimtarsa, su ma haka suka tafi. Sannan wannan mas'alar da ake tattaunawa, kafin sa malaman da suka wuce me suka ce akai? Ina fata an fahimta. Yau amma in dai baka da wannan kara ce ga malami guda ɗaya, to gaskiya za a samu matsala. To shi yasa za ga wasu suna ganin cewa ai sai su sai raka 11 za su yi, wai saboda shi ne sunna. Na'am, naji annabi raka 11 yake yi, baya karawa baya rajewa, ko Ramadan ko wajen Ramadan. Amma wajen tsayuwar da tsawaita shi da ruku'i da sujada da karatun, ya annabi yake yi?
Inna atainaka alkausara zuwa birabin nasu annabi ce karantawa. Eh, to kaga mun dai ji raka ɗaya an karanta Bakara da Ali Imran da Nisa'i, za ka yi ruku'i. Mu kuma duk tsayuwar da za mu yi, mu ta yi, mu ta yi, wasu kafin su kai wannan wurin sai an kai nawa? Sai an samu Allah ramomi masu gudun fanfalaki, ko ba haka ba ne? Sai an yi kwana biyu ba kai abin Ali Imran ba. Abin masu sauri shine za su iya su kai, za su iya cika izu 5, ma'ana su shigo wato sumuni ko izu na farko a cikin Ali Imran. Amma mafi yawa dai an buga, an buga, sai kulu su hawo ko sai daidai tilkar rusul, ko kuwa zikuru lafi ayyami madudat, ko abin da ya kama da wannan. Ina fata an fahimta. To ka gani, to kaga shi yasa Imam Ibn Taymiyyah da ya zo a cikin Majmu'ul Fatawa ya tattauna wannan mas'alolin, ya tattaro hadisan gaba ɗaya, sai nuna cewa ai in muka duba manufar tsayuwan dare, tsayuwa ace magana, kiyam ace magana, kiyam shi sa aka ce kiyamul layl. To saboda haka manufar shine a daɗe ana tsayawa. To da mutum zai kasa da raka 11 ya jima, ya fi wanda ya raka 11 kuma bai jima ba. Da magabata suka hango mutane ba sa jure matsayuwar, sai suka kara raka'o'i. Dama manufar ita ce mai tsayuwar a jima ana yi. Saboda kamar kusan wani atisaye ake yi game da tsayuwa a gaban Allah ranar gobe kiyama. Ina fata fahimta. Wannan tsayuwan daren kusan kamar wani exercise ake yi game da ran da za a tsaya a gaban Allah. Duk waɗanda Allah ya buwace musu na irin wannan tsayuwan daren, to insha Allah tsayuwa a gaban Allah zai zo musu da sauƙi. Wannan shine. To saboda haka tabbas ba raka 11 ba ne kawai in an tsaya nan an tsaya shi nan an kara an yi dai an yi bid'a, ba bid'a bace, ba bid'a bace. Sai dai kawai dai waɗanda wato suka rataye kansu da wani malami guda ɗaya ko abin da ya kama da haka. Yasa malami ya ce idza ta'addadat al-a'immatu fi masjidin, idan limamai suka yawaita suka fi ɗaya a cikin masallaci guda, misali raka'a nan 10 da za a yi ko 13 ko kaza da za a yi, sai zama limamai sun kai uku ko huɗu misali, ko sun kai biyar misali. Wannan zai zo ba raka'a biyu ya tafi, wancan mai zo ya tafi, wancan mai zo ya tafi, har a cika wannan din. Shine ma ce idan limamai suka yawaita a cikin masallaci guda, salla ma'ahum, to shi mamu yayi sallah tare da su hatta tanqadiya salatu, har sallah ta kare, liyanala thawaba dhalik, don ya samu ladar wannan tsayuwar. Domin ai yanzu idan raka 11 misali za mu yi, sai wani ya zo ya ba mu raka huɗu, shi ya gama sai ya koma, yanzu wani liman kuma ya zo zai ba mu raka huɗu, shi ma ya gama ya juya, sai wani ya zo zai kuma zai ba mu raka uku na witiri. Kaga yanzu wajen limamai uku kenan. To har yanzu ana nan sallah ɗaya ce ba gama ba, ya tsaya har sai limamin nan gaba da sun gama sallar. To nan ne zai samu ladar da annabi ya ce wanda ya tsaya tare da liman har aka gama yana da ladar kamar ya yi tsayuwan dare gaba ɗaya. Min ahkamit tarawih, daga cikin hukunce-hukunce na tarawihi, yakra'u fi kulli raka'ataini du'a al-istiftah. Shi mamu ko da liman ne, ana son bayan kowace raka biyu kayi addu'ar buɗe sallah. Eh, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, ko kuwa subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, ko ɗaya daga cikin addu'o'in da suka inganta. Domin kai raka biyu ka sallame, yanzu kuma ka sace shiga wata kuma za ka yi kabara harama ne, to ka kawo addu'ar buɗe sallah, sannan ka fara me? Ka fara karatun Fatiha. Laysa bainaha dhikrun yuqalu wala nafl. Tsakanin raka biyu da wata raka biyu babu wani zikirin da ake fada, kuma babu wata nafilan da ake yi tsakani. Idan an yi raka biyu aka sallame, za a je raka biyu na gaba, babu wani zikirin da za a yi kafin a je raka na gaba, rakoyi biyu na gaba, sannan kuma babu wata nafila da za a yi kafin a je abin nan. So in an gama raka biyu din da aka sallame, sai a je raka nafiloli na gaba. Ko da hutawa aka yi, to sai dai ana hutawa, amma babu wani nafila da za a yi tsakani, kuma babu wani zikiri wanda ya inganta daga manzo Allah cewa idan an yi raka biyu aka sallame na sallar tarawihi ko sallar dare, idan za a je raka biyu na gaba sai an karanta kaza kafin a babu wannan. To babu wata nafila, babu wani zikiri. Laysa laha adadun muhaddadun. Kun gani? Malai ce sallar dare nafila na tarawihi ko abin da bai da wata nafila kayyadadde. Domin li hadith, saboda hadisi na da ce mai salatul laili matna matna, sallan dare raka biyu a sallame, raka biyu a sallame. Amma ya ce mai wal afdalu, wal afdalu, abin da yafi Ma kana sallallahu alaihi yaf'alu, shine abin da annabi, tsarin yadda manzala ya kasance yana yi. Wa huwa an yaquma bi thamani raka'atin, shine mutum zai yi tsayuwa, ko kuma manzala yana yin tsayuwa da raka takwas, wa yutiru bi thalathin, sai wutiri da raka guda uku. Kaga ga takwas ga uku sun zama nawa kenan? Raka 11. Wannan shine abin da yafi, inda mutum zai iya kwatanta wannan tsari shi yafi. Amma wa illa in ba haka ba, to ba kai yadda cewa sai raka sha kaza ko she kaza ko kasa da haka ko abin nan ba. Mutum yana iya wa da dare ya shiga sallah, yi Allahu akbar, ya tsaya bayan karatun Fatiha, ya buɗe Qur'ani, ya ta karantawa, ya ta karantawa, ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi, sai dab da alfajir zai ci to ya yi ruku'i, ya taso ya sallame, shi kenan sallan dare yayi. Sallan dare yayi, yayi mai yayi kiyamul layl. An fahimci ma'anar? Dama can madarar manufar shine sayuwar da rera Qur'ani. An gane ko? Sayuwar da rera Qur'ani. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Yawwa, kuma wannan na daga cikin abin da zai a daidai lokacin in ana rera Qur'ani ana karanta shi, to abin da harshe yake fada ya fi muwafaka da zuciya. Kuma lokacin ko ina yayi natsuwa, mutum yana da dama yayi tuntuntuni a cikin ayoyin da yake karantawa da abin da ya kama da wannan. Min adabi, afwan, min azkarin ruku'i wa sujud, daga cikin zikirorin da ake yi idan mutum ya ruku'i da sujada, musamman ma ga sallan dare. Halar ruku'i ko halin ruku'i wa sujud min a'zami ahwalil ubudiyya. Yanayi na ruku'i da sujada yana daga cikin mafi girman hala yanayi da yanayi na ibada, yanayi na bauta. Ma'ana yayin da mutum yake cikin ruku'i ko sujada, wannan yanayin shine mafi girman yanayin da bawa zai iya samun kansa na bauta. Yasa ba a sun kiyama wani, ba ma wani sujada facewa face Allah subhanahu wataala. Wa tusannu italatuhuma fi qiyamul layl, an sunnanta a tsawaita su a cikin tsayuwan dare, ruku'i da sujuda a tsawaita su a cikin sallan dare. Wa mimma yuqalu fihima, daga cikin abin da ake fada a cikin ruku'i da sujada game da sallan dare, subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama. Kai da jin wannan kalmomin ka san subhana dhil jabaruti, tsarki ya tabbata ga Allah ma'abocin, wato ma'abocin cikakken ƙarfi da iko da galaba da tankwasawa. Daga jabaru, daga jabbar ne, daga jabur. Asalin kalmar jabbar tana ɗaukar wanda ya ce hada abin da ya karye, kamar kashi idan ya karye, wanda ya ce sa kashin na ya sace haɗuwa shine Allah. Shi yasa karan dauri larabawa suna ce masa jabiratu, jabira min aljabr. Sa'annan kuma kalmar jabbar kuma mai tankwasawa, wanda ya ce kaza zai kasance kuma ba a isa a canza ba haka ba ne. Shi yasa wani ya zama namiji kuma haka zai zamo, wance ta zama mace haka za ta zamo, wani ya zamo dogo haka zai zamo, bai sai ce ba zai zamo haka ba, wance ya zamo gajere haka zai zamo, wani ya zamo talaka, wani ya zamo mai kuɗi, ko ana so ko ba a so Allah ya ce ya zama mai kuɗi, ba yadda za a yi da shi. Shi ne ma'ana aljabbar, shi ne kuma alkahar, mai tankwasawa, wanda yadda ya dama haka za a sha, ko an ki ko an so. Ba wani mai mulkin da ce da wannan. Duk yadda wani mai mulki ya kai ga mulki, yana iya cewa kaza, wani ya zo ya hana shi, kuma ya hannu, kuma ba abin da zai faru. Ko watakila wani wanda shi da shi aka yi ƙoƙari aka sace akwati wanda aka yi amfani da shi ya zama shugaba. To kaga tunda yana so ya zarce, to kaga yanzu kaga yana iya nan gaba ce akwatin ma ba za a sace ba, ko ba haka ba ne? Sai ko kuwa a za a hada shi da mahaifinsa yana raye, ya ce to kaza za ka yi, bai sai abin nan ba, ko mahaifiyarsa, ko a je a hada shi da matan shi, ko a hada shi da abokanansa, ko a hada shi da wasu daga malamansa, ko kuwa iyayen gijinsa na siyasa, ko ba a yi. To kaga duk wani mai mulki ƙarya yake ba cikakken mulki yake yi ba.
Sannan kuma a cikin mulkinsa ana zartar da wasu abubuwa bai san ana yi ba. Wani sai ya sauka a ce an yi kaza, ce la ilaha illa, bai san an yi ba, saboda baya da cikakken ilimin. Yasa sai a ɓoye a yi, har ma signature din shugaba a ce sacewa, a yi signature a fitar da abin da za a fitar, ba zai gane an yi ba. To mulkin Allah ba haka ba ne. A shi zil jabarut ne, mai cikakken galaba da ƙarfi da tankwasawa da izza da kuma ƙarfi da girma da buwaya. Wal malakut, da mai cikakken, kaga al mulk sarauta, mulki, amma malakut mai cikakken sarauta, wanda sarautarsa ba ta da iyaka, ba ta da bandiri. In aka ce mutum gwamna ne, gwamnan Lagos yana da iko abin nan a Oyo ko Ekiti? Babu. Yanzu yana so ya je Oyo, sai an aika signal cewa yana zuwa. In ma ratsawa zai zo yayi, sai an gane, don kada ji a tare shi a mamare shi, ba san shi ne ba, don a bashi tsaro. Ko ba ka abin yake ba? To in shugaban kasa ne ba, kasarsa tana da boda guda huɗu, da kasa kaza da kasa kaza da kasa kaza da kasa kaza da kuma teku. Shi ce na kasan ta kare. To abin da ke cikin teku fa, ka je ka yi haka, ka wuce, ka wuce, da an daga wata dan itace kai haka ka shiga, shi kenan sai kai mai gwalo. To shi Allah subhanahu wataala fa, mulkin sa shi malakutu ne, mai cikakken mulki ne, wanda mulkin sa ba ta da farko, ba ta da ƙarshe, kuma ba ta da iyaka. Kuma shi mulkin shi Allah shi ke gudanar da mulki, ba mai taimakon shi, ba da yan majalisa, ba da ministoci, balle ma gwamnoni da ciyamomi da kansaloli. Kuma in yana so ya zartar, wai sai ya nemi izinin wasu, sai sun sahale masa tukunnan zai zartar. Ko ba haka abin yake ba? Shugaban kasa na kowace kasa ya isa a ce tunda bankin ƙasar ko dukiyar kasa a hannunsa yake, kawai sai ya ɗauka ya yi abin da ya ga dama. Ai ko da abin da zai amfani yan kasan ya yi, in dai bai biyo ya nemi izinin wani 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 ba, sai a daure shi cewa ya saba ka'idan aiki. Allah izinin wa Allah zai nema? Idan Allah yana so a yi ruwa a Alaba yau, sai ya saukar da ruwa kawai. A yi ruwa a Alaba, Yanaba, Okoko, International, Ibba, ba yi ruwa ba, amma sai a yi ruwa a Alaba. Ko ba haka abin yake ba? To in da Allah yana da yan majalisa ko sai ce, to me yasa sai mutanen Alaba? Me yasa ba za a yi wa mutanen Iba ba? Don su ma sun zaɓe mu fa. Ko ba haka abin yake ba? Ha, to duk wani mai mulki, mulkinsa na ƙasashen mulki ne, ba abin nan ba ne. Shi yasa ma wani lokacin mai mulki makare ma daga maka, ka ƙyale shi, ba shekara kaza da kaza da kaza an hada shi kenan ba. Shekarun baya muna nan muna karatu, wani ne shugaba fa. Yanzu wancan din ma ya zama tsohon shugaban kasa. Kallo yake ana yi ba da shi ba. Inda yake zaune a da yanzu bai sai je wurin ba. In dai ba gayyata sa aka yi ba, an ba shi ne bai je ba wala. Ko ya ji ba za ba shi ya shiga ba. Za ce mai kawo shi? Ba ba da izinin zaka zo ba, ko majefe. Ko da dansa ne ce gadin wannan wurin, wala bai zai shi shiga ba. Sai an je an nemi izini. Cewa to wani fa ya zo ba, ya aka yi? Sai ce a ku ga mai ya koma ba, ba mu shirya karbansa ba. Wallahi haka zai koma. La ilaha illallah. Saboda ya yi shekara kaza da shekara kaza ya kare. Kamar da na yanzu ma shi ma yin shekara kaza ya ga dama ya zarce, ya zarce, ya zarce. In ya ce zai zarce, kowane dan adam ya ce zai zarce, zai zarce, zai zarce din kuma akwai zarcewa. Sai zarce tafi inda ba a dawowa. Eh? To shi yasa a akida ta Ahlus sunna wal jama'a ba a ma shugaba ta waya fito ana ƙone ƙone, don za a kashe kuna a banza. Ku ƙyale shi, yau da gobe za ta ishe shi. Yau da gobe. Ba dai innal jadidain idza mastawlaya ala jadidin annahu bilbila. Yau da wato sababbin abubuwa guda biyu, dare da rana, in suka ringa kai kawo akan mutum, akan sabon abu, to wata rana sai sun kai shiga halaka. Ba da ana waye gari ana dare na zuwa rana na zuwa ba, to dare da rana za su gama da shi. To Allah shi da almalakut, ma'abocin cikakken mulki, wal kibriya'u, da isa, da isa. Allah ya ce fa in kana lakum kaidun ha fakiduni. Eh, Allah ya gaya ma duniya gaba da halittu da sama da kasa da komai, fa in kana lakum kaidun fakiduni, in kuna da wani makirci za ku ya kuyi mun. Duk wani mai mulki in ya isa ya fito ya faɗa wannan, wallahi ba zai kwana ba.
A gidan shi ma za a gama da shi. Ko kuwa masu aikin mai dahuwa sai su dan barbada masa wata powder mai daɗi, ya sha yana jin daɗi, daga nan kuma shi ne sai lahira. Amma Allah da ya isa shine mai isa, mai kasaita, wal kibriya wal azama, da kuma girma. To saboda haka kaga wannan siffofi ne na yabo da nuna isa a daidai lokacin bawa yayi ruku'i ko yayi sujada. Me ya ce nunawa? Shi ba bakin komai ba ne. Yayin da bawa ya ce fada haka, sai ka halarto da buwaya da girman Ubangiji. A dai lokacin kuma kana ganin kanka kai 0 over 0 ne, kai ba komai ba ne a gaban Allah. Kaka na kayi sujada kana fada subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama. Kana maimaita wannan kalma kuma a dai lokacin ka san ma'anarsu, kuma ka kudurta haka, kuma ka halarto girman Ubangiji. Wannan na daga cikin malacin aljabarut tamamul qahari wal galaba, shine cikakken tankwasawa. Allah ya tankwasa komai da kowa, kuma kowa da komai ya tankwasu. Amma duk mai mulki, duk yanda yake ya ƙarfi, akwai wanda ba za ta, wato ba zai iya tankwasa su ba. Kawai dole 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 a ƙyale su, domin ya ce zai ji da su ya bata mai mulki. Wal galaba, da kuma rinjaye, galaba. Akwai wanda duk yanda mai mulki yake ga mulki ya ce ya samu rinjaye, akwai wanda har yanzu bai samu rinjayen su ba. Shi yasa duk wani mai mulki, duk yadda 'yan ƙasar za su ba shi goyon baya, sai an samu wasu ba su ba shi goyon baya ba, haka zai hakura har ya gama da su, har duniya har ya gama mulkinsa, ba yadda zai da su. To shi Allah subhanahu wataala, wa ya isa ya ce Allah ya ce dare, ya ce dare ba zai zo ba? Wa ya isa Allah ya ce fari za a ce ba za a yi fari ba, ko damuna za a ce ba za a yi damunan ba, ko Allah ya ce kaza zai fara ce ba zai faru ba? Wanda ya isa. Duk abin da Allah ya zartar ya zartu. Al malakut shine umumul mulk, wanda ce da gamammiyar mulki, zahiran wa batinan, a bayyane da kuma me a ɓoye. To saboda haka daga cikin addu'o'in da ake yi a cikin ruku'i da sujjada a sallan dare, subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama. Sa'annan kuma akwai subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Akwai wannan addu'ar kuma, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, Allahumma ya Allah, rabbana ya kai Ubangijinmu, muna tsarkake ka, wa bihamdika, tare da gode maka, Allahumma ighfirli, ya Allah ka gafarta mu. Akwai kuma subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, sarkakakke wanda ya sarkaka daga duk wani datti da duk wata tawaya. Shi Allah subhanahu wataala babu wata nakasa tare da shi. Amma duk yanda wani wanda ba Allah ba a ce ganin ya kammala, za ce kai wani kaza kaza, amma akwai abin da sai Bahaushe ya ce kowa dan goma ne tara dan. To me yasa bai zama dan goma ba? Yawwa, don a nuna cewa kowa yana tare da mai nakasa. An fahimci ma'anar? Duk yadda ake ganin abu kaza ya kammala, to akwai dan inda yake da tawaya. To Allah subhanahu wa ta'ala shi sarkakakke ne, rabbul mala'ika, ya wato ubangijin mala'iku, war ruh, da kuma mala'ika Jibril. A me ma'ana ubangijin mala'iku? Shi mala'ika Jibril ko cikin mala'iku yake ba? Wannan atful khas ba da al'am ce da an ce rabbul mala'ika, mala'iku duk sun shiga ciki. Waye jagoran mala'iku? Mala'ika Jibril. Sai aka sace ware shi don a nuna muhimmancinsa, kamar da ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Kamar yanzu ne in aka ce mutanen masallacin yan masara sun zo, a ce wani an kai ziyara wajen mai martaba sarki misali, sai aka ce mutanen yan masara sun zo, ko mutanen masallacin masara sun zo. Farko abin da zai fara zuwa ga mai sauraro, waye sun zo a ƙarƙashin tawagarwa shugabansu ko limaminsu misali. Sai aka ce, kaga wannan abin da za a fahimta kenan. To amma in ana so a sace nuna muhimmancin jagoransu ko limaminsu, sace mutanen yan masara sun zo da limaminsu. Kaga zai zama na limamin din an ambace so biyu. Da aka ce mutane yan masara ko mutanen masarautar yan masara yana ciki, sannan kuma aka sace ware shi kada aka ambata ce limamin su. Zai zama na cewa da muhimmancin sa an ambace shi a cikin rububi, sannan kuma aka zo aka ware shi kada kuma aka sace ambaton sa. An fahimci mana? Aiwa.
Saboda haka wannan akwai subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Subuhun quddus bi ma'ana at-tahir, Allah wanda yake mai tsarki, at-tahir min kulli aibin, wanda ya sarkaka daga duk wani aibi. Al-munazzahu an sharik, wanda ya sarkaka daga abokin tarayya. Ba shi da abokin tarayya a cikin sifofinsa, ba shi da abokin tarayya a cikin sunayensa, ba shi da abokin tarayya wajen halittu da kulawa da halittunsa, ba shi da abokin tarayya wajen bautarsa. Al-munazzahu an sharik. Ar-ruh, ai ana nufin Jibril alayhi salam, shine malaika Jibril. Waɗannan su ne daga cikin addu'o'in da ake yi. Ba laifi kana iya subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal azim, kana iya karanta wannan. Amma karanta wannan cikin sallan dare, domin lokaci ne bawa yana neman gafara. Saboda haka lokaci ne na fadanci. An fahimci ma'anar? Lokaci ne na fadanci. To Allah yana son haka. Allah yana son haka. To in ka yabe shi, kai mai kirari da yabo, to in ka zubo bukatan sa sai a ce a baka, ko Allah ya baka kawai. Saboda haka abin da ya fi cancanta bayan mutum ya karanta waɗannan yayin da ba sai ka jira sai Ramadana ya zo ba. A sallan dare aka yi magana. Yanzu nan ka je kafin abin da zaka dan yi mata ya sara kafin ka kwanta, in ka yi ruku'i sai ka kawo ɗaya daga cikin su da sujada, ka kawo ɗaya daga cikin waɗannan. Abin da ake buƙata kenan, ba sai ka jira sai Ramadana ya zo ba. Shin zan iya ina ringa bibiyar masallatai don ina neman inda akwai mai zaƙin murya daga cikin limamai ko mai sallah da natsuwa don saboda in samu natsuwa? Ya halatta zan iya yin haka? Yau na zo masallacin kaza na yi sallah, kai ga ban ji daɗi ba, ba natsuwa. Gobe sai in canza in je masallacin kaza, sai na ga eh ya dan fi wancan da ma har yanzu ban gamsu ba, sai na je wancan da wanda nace gani ya fi shi. Ya halatta haka ko bai halatta ba? At-tanakul bainal masajid, mutum ya ta kai kawo tsakanin masallatai. At-tanakul bainal masajid fi tarawih talaban li husni saut, mutum ya ringa tashi daga wani masallaci zuwa wani masallaci gaba da sallar tarawihi saboda neman mai kyakkyawan murya ko mai zaƙin murya. Idza kana al-maqsudu an yasta'ina bidhalika ala al-khushu fi salatihi, idan manufar yin haka a yana son ya nemi wato ya taimaka ma kansa da haka wajen samun natsuwa a cikin sallah, fala haraj fi zalika, to babu laifi akan haka. Fa in wajada imaman yatma'innu ilaihi, idan ya samu limamin da wato ya fi samun natsuwa da shi, wa yakhsha fi salatihi, kuma ya fi samun wato natsuwa da kwanciyar hankalinsa da tawali'u a cikin sallarsa, wazaba indahu, to ya nace zuwa wajen wannan liman. Li'annahu qad yadhhabu ila masjidin akhar, domin yakan iya in ya bar wannan wurin yakan iya zuwa wani masallaci daban wanda la yahsul lahu fihi ma hasala fil awwal min al khushu' wa tumanina, domin zai iya zuwa wani masallaci daban sai ya zamo ba zai samu abin da ya samu a wajen limamin can na farko ba na tsoron Allah da kuma natsuwa a cikin sallah. To saboda haka idan ka je wajen wani liman kaga ka samu natsuwa da yanda yake karatun da yanda ake ruku'i da sujjada, ka fi samun natsuwa, to ka doge ka tsaya a wajen wannan din, domin in ka canza ka je wani wurin kuma ba dole ne ka samu abin da ka samu a nan ba. To da babu laifi, ashe babu laifi. Akwai masallaci a ƙofar gidanmu amma ba na samun natsuwa wurin, sai tafi wani unguwa, babu laifi, babu laifi. Ina Okoko in taso takanas in ce a ni masallacin masara zan zo yin sallar tarawih. Me dalili? An fi samun natsuwa. Liman kuma ya fi ba karatun hakinsa. An fahimci ma'anar? A to ba nan ba kawai, ni gaskiya masallacin yana ba zan je yin sallah. In dai manufar ka haka ne, babu laifi. Muna fahimta? Yawwa. Man fatahu al-isha fi Ramadan, wanda sallar isha ya kubce masa a cikin Ramadan, ya zo an gama sallar isha'i. Man ja'a ba'da al-isha'i wal Imamu fi tarawih mal afdalu lahu, duk wanda ya zo bayan an gama sallar isha'i, liman kuma ya riga ya shiga cikin sallar tarawihi, to me ya fiye masa? Ya bi liman da niyyar sallar isha'i, ko kuwa ya ware yi sallarsa isha'i tukunna kafin ya zo ya bi liman sallarsa na tarawihi? Mala ce idza kanu ithnaini fa akthara, idan sun kasance su waɗannan da liman ya wato sallar isha ta kubce musu sun kai mutum biyu ko sama da haka, fal afdalu an yusallu al isha'a wahdahum, abin da yafi su yi sallar isha'i su su kadai. Yanzu mu da muka zo yanzu Mu biyu ne ko uku ko abin da ya sama da haka, an yi sallar isha'i an shiga tarawih, abin da ya fi mu ware jefe, tunda mun kai biyu, uku, huɗu, mu yi sallar mu na isha'i, shine abin da ya fi. Wa in dakhalu ma al imami bi niyyatil isha'i fala ba'sa. Amma in suka shiga tare da liman da niyyar isha'i, liman kuma sallar tarawih yake, malace fala ba'sa, babu laifi. Me dalilin ka, akramakallah? Sai ce li anna Mu'adan radiyallahu anhu, do Mu'az, Allah ya kara masa yadda, kana yusalli ma annabi sallallahu alaihi wasallam salatul isha'i faridatan, ya kasance yana sallar isha'i tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin farilla. Thumma yarji'u ila qaumihi fa yusalli bihim naflan, sai ya koma wajen mutanen unguwarsa sai ya musu limanci sallar isha'i din a matsayin nafila. An gane? Farko ya zo masallaci ya bi manzo Allah an yi sallar isha'i. In ya je unguwarsa kuma mutanen da shi ya fi su karatu suna jiran sa, in ya zo sa ta da sallah ya sace musu limanci. Yanzu kaga sallar da yake a yanzu nafila take a wajen shi, su mutanensa kuma a matsayin mai take a wajen su farilla. Kaga wannan ya halatta mai nafila ya zama liman ga mai farilla. To saboda haka nan ya halatta wanda ake masa sallar isha'i ya bi liman wanda yake cikin sallar tarawih. Amma idza kana wahidan, malaci amma in ya zama shi kadai, ya zo shi kadai ba su kai biyu ba ko uku ba, wala afdalu ad-dukhulu ma al-imam, abin da yafi shine shiga tare da liman bi niyyatil isha, tare da niyyar isha'i, thumma yutimmu li nafsihi, sannan ya cika makansa sallah. Kamar ya ma'ana idan ya shiga liman yayi raka biyu ba ya sallamewa yake ba, shikenan in ya sallame sai tashi ya kawo raka biyu na Aisha, kaga ya gama sallarsa kenan. Abin da zai yi kenan insha Allah. Kaifal waqtu? Ya lokacin? Akwai? Babu. Abin da muka fara daidai Allah ya karɓa, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.